شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar 20 ga watan Ramadana, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina da shekara 1447, ya yi daidai da 9 ga watan 3 miladiya 2026, wadda muke haɗuwa wannan masallaci muna karatu cikin wannan sura, cikin Suratul Ahzab, a wannan wata mai albarka, watan Ramadana. Kuma lallai muna ci gaba da jin abubuwan da malamai suka faɗa game da wannan sura da abin da ke da alaƙa da ita da sauran abubuwan da yake ciki. Wanda yau za mu tashi kan aya na 21 a cikin wannan surar, faɗin Allah da yake cewa: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmil akhir wa dhakara Allah kaseera. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmil akhir wa dhakara Allah kaseera. Allah ya ce lallai ya kasance abin koyin ku ya ku mu'minai, manzon Allah ya burka su tabbata a gare shi ne kuduwa, kuma shine abin da yake abin koyi da abin da ya da a dinga luzumtan sunnoninsa da bin al'amurorinsa da kuma gudun abubuwan da ya hana da kuma amfani da hukunci da shari'arsa a cikin rayuwa da kuma fifita maganansa akan maganan kowa da kuma da abin da ya shafi komai na rayuwa da mutum yake ciki. Bare bi wani ba wanda ba manzon Allah ba, wa yahtadi bi hadihi, ya bi shiriyar manzon Allah, wa bi sunani, wa yatasanna bi sunanihi, kuma ya dinga bin sunnoninsa, illa ma yarju thawaballahi, man kana yarju thawaballahi wa yattabi'uhu liyawmil qiyama, wanda yake neman sakamakon Ubangiji kuma yana bin sa dan ya samu sakamakon ranar tashin alkiyama, bil amali salih, da aiki kyawawa, fa aksara min dhikrillahi, kuma ka yawanta ambaton Allah a ciki, liyabarra'a min nifaqi, dan ka barranta da munafurci da kuma abin da yake ciki, wa yaslimu min al-mardil qulubi, dan ka tsira da ciwo na zuciya. Fa ala al-mu'minina as-sadiqin nasih ittiba'i nabi sallama. To mu'mini na gaskiya wanda suke masu gaskata Allah, to za su bi manzon Allah kuma za su bi sunnar Manzon Allah, kuma bayan munafikai da suke da ciwo a zuciyarsu, su kuma ba su san sunnar Manzon Allah. To bayan Allah ya yi magana game da abin da ya shafi munafikai da ra'ayinsu da abubuwan da suka ɗoro a kai suke damuwa suka ci gaba da yi da munanan abubuwa, to sai Allah ya kawo kuma abin da yake da alaƙa na wannan yaƙi da rowa da munafukai suke yi da munanan abubuwa da suke da shi da gwada abin da suke gwadawa ba su so su bi manzon Allah. To sai Allah ya biyo da cewa lallai ayyukansu da ya lalace ɗin nan, kuma suna tambayan mutane cewa shin yaƙin nan da ake, suna tambayan mutanen ƙauya, shin ya kuka baro Muhammadu ne da shi da mutanensa, ya suke ne, ya labarin su ne? Allah ya ce mai ma qatalu fikum illa qalila, dama sun je ba za su yaƙi ba sai dan kaɗan. To Allah na suna tambayar mutanen ƙauye, ya dai labarin mutanen nan haka ne? Allah yana ba da labarin su. To sai Allah ya kawo kuma ƙuduwa, shine ne in an je filin yaƙi ai koyi da manzon Allah wajen tsayawa, wajen jajircewa, wajen bin abin da ya ce a yi, wajen duk wani abin da ke da alaƙa ya umarni a bi, wannan shine tsira a nan duniya da lahira. Shi yasa Allah ya kawo wannan ayan a nan wajen dan ya gwadawa mumunai abu ne mai girma za su samu a cikin koyi wa manzon da manzon Allah da su tabbata a gare shi. Wal uswa bi kasri hamza kama qara'ahu al jamhur wa yadammuha kama qara'ahu al asim al kasr wa qala al raghib Hal allati yakunu alayhi al-insanu hiya ismu khana, walakin al-kabru fi rasulillahi muta'alliqun bima tata'allaqu bihi, lakin awwalan fi mawdu'i uswatun, ay li'annahu law ta'akkara jaza an yakuna na'atun lima aw muta'alliqun bi kawnihi aba masab min ajazahu fihi naqisun fi akwatihi. Wannan na gwada ma cewa manzon Allah shine mafi girman abun koyi, abun da za a bi shi a nan duniya a tsira. Shi yasa duk duniya wanda ka bi, duk wanda ya bi wani abu wanda ba manzon Allah ba, ba zai tsira a nan duniya da lahira ba. Manzon Allah shi kadai ake bi a tsira a nan duniya da kuma lahira, a har duniya ta kare. Wa qawlihi fil bayda asharata minha hadd hadidan, ay hiya nafsu hadha al-qudra min al-hadid wal ayatu wa in sabaqat lil iktida'u bihi alayhi salatu wassalam. Ko da wannan ayan tana gwada koyi da manzon Allah ne fi amril harbi, a wajen umarni a wajen yaƙi, min as-sabit wa nahwi da kuma sauransu, fa hiya amatu fi kulli af'al nabi sallama. To abun koyi ne a komi na manzon Allah. Manzon Allah komi nasa ana so a yi koyi da shi a cikin abubuwan da ya shafi sunnarsa. Hatta takalmi manzon Allah in zai sa yakan sa kafar dama ne, in zai cire yakan cire kafan hagu ne. In manzon Allah zai tace kansa ma yakan tace gefen dama ne tukunne ya tace gefen hagu. To duk wannan kome mutum zai yi ne ya dinga koyi a cikin abubuwan da yake ciki, kama abin da ya shafi sauran abin da yake da alaka. Idza lam ya'lam annahu min kasa'isihi ka nikahi ma farraqa arba'a niswatan. Kamar me in abin da yake wannan abin ko manzo Allah shi ana mai, in dai ba shi kadai ne Allah ya halatta masa yi ba. Misali kamar shi zai auri ta sama da huɗu, to wannan shi kadai ne Allah ya halatta masa wannan. Amma in ba wannan ba, to duk wani abin da manzo Allah ya ana son a yi koyi da shi. Sai kuma abin da aka wajabta masa na sallolin dare, shi wajibi ne a kansa. To ba za a ce mutum wajibi ne sallolin dare ba. To duk irin wannan in dai ba wai haka ba, ba wannan ba. Abdullahi dan Umar ya rawaito idan Allah su tabbata gare shi da mahaifinsa yake cewa ra'aituka fi safari la tusalli qabla salati wala ba'daha. Yace Abdullahi dan Umar suna tafiya aka ce masa, wanda Ibn Majah ya rawaito daga Abu Hatim daga Asim ibn daga Hafs bin Asim bin Umar bin Khattab, ya ce wa Imam mahaifinsa yake cewa me na ga muna tafiya da kai ɗin nan baka sallah a tafiyar nan, baka yin rako'in nafila kamun sallah azhar ko misali kamun sallah ko kuma bayan sallah, na ga baka yin su, na ga baka yin wannan abubuwan. Sai ce qala ya ibn aki, ya kai dan uwana, sahibtu rasul sallama, na nami na yi alaka da manzo Allah muka tabbata gare shi kaza wa kaza, naje waje kaza da shi, naje waje kaza, falan arahu yusalli qabla salati wala ba'daha. Wa yaqulu ta'ala, Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yace ka sani ni na yi tafiya da manzon Allah, duk inda muka je muka dawo da shi ban taba ga yana wannan nafilolin ba, tunda ita kanta sallar wajibin ma an rage ma ita ta dawo rabi. To idan zaka zo ka ce sai ka cika sallah, to ba zai yi ba. To Abdullahi dan Umar ya yi wannan yana gaya masa saboda dan ya gane cewa shi yana bin manzon Allah ne akan wannan abubuwan. Haka Abdurrazzaq ibn Humam as-San'ani ya rawaito cikin musannaf nashi daga Qatada ibn Da'amat as-Sadusi Abu al-Khattab, ya ce huwa Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Umar dan Khattab yake cewa an yanha anil hijr anil hajr. Fa qala rajulun alaysa qad ra'aytu Rasul sallama alayhi yalbisuha? Fa qala Umar bal. Wa qala rajulun lam yaqul Allah ta'ala, alam yaqul Allah ta'ala laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Umar dan Khattab ne ya hana wani yin wani abu, da ya hana shi ce masa shin ban ga manzo Allah yana yi ba? Yace eh, ai kuma ya na ga manzo Allah yana yi. Yace eh, haka ne yana yi. Yace to Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sai Umar fataraka Umar, sai Umar ya bashi. Wannan hadisi Bukhari da Muslim sun rawaito, kuma da Nasa'i da Ibn Majah wa ghairi an Ibn Umar annahu su'ila an rajulin mu'tamirin tafa bil baiti ayaqa ala al-mar'ati fa qabla an yatufa bayna as-safa wal marwa, qala qad faqala قد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم فطاف بالبيت وصلى خلف المقام ركعتان وسعى بين الصفا والمروة ثم قرأ لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Wani ne zo ce ma Abdullahi dan Umar, ni ne nake tawafi, na yi tawafin bai, na yi me, naje na yi ina umaran, naje na yi tawafi, bayan na gama tawafi shin ya halatta duk abin da ya sauran ya halatta mu? Yace a, ya ce a kaji. Yace manzo Allah na ina tare da shi yayi tawafi, bayan yayi tawafi yayi sallah a maqamu Ibrahim rak'atani, kuma me bayan nan yayi tawafin Safa da Marwa, sai ce kuma me Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sai Abdullahi Umar ya karanta masa wannan ayan da yake ciki. Haka Imam Bukhari ya rawaito da shi da wani daga Abdullah dan Abbas ya ce idza hurima ar-rajulu alayhi imra'atan fa huwa yaminan Yukaffiru fa qala laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yace in dai an haramta wa mutum, idza hurriya rajulu alayhi mar'atan fa huwa yaminahu yukaffir. In mutum ya zamana yayi rantsuwa akan abu, sai aka ce me yayi kafara, to in yayi kafara shikenan magana ya kare, ya fita a cikin kari rantsuwar da ya da sauran zuci. Amma ku sani ai manzon Allah ya ce ne lalle abun koyin ku mafi girma shine manzon Allah duka su tabbata a gare shi. Ila ghairi zalika min al-akbar wa tamam min al-kalam kutub al-usul. Malai ce liman kana yarju Allah wal yawmil akhir, ga wanda yake son ya haɗu da Allah lafiya kuma yana mai neman ranar tashin alkiyama ya samu sakamako mai kyau. Ay yu'minu billahi ta'ala wa thawabuhu, ya yi imani da Allah da kuma mai da sakamako don Allah, kama yalzumu ilaihi asarun ibn Abbas, kamar da Abdullah dan Abbas yake cewa radiyallahu ta'ala anhu, yakunu fi qad wada'a al-yawm al-akhir bi ma'ana yawm al-qiyama, shine ranar tashin kiyama, mawdu'us sawab, lokacin da za a ba da sakamako, li'anna thawab ta'ala yaqa fihi fa huwa ala ma qala at-tibi. Yace lalle sakamako zai faru daga wajen Ubangiji ne, kamar yadda Imam Tibi ya faɗa, man utlika ismul mahal ala al-hali wal kalamu nahu qawluka irji zaidan wa karrimhu mimman yakunu dhikruhu al-mutawwaf alayhi qala fihi tawatun min mutawwaf wa huwa al-maqsud wa fihi man min al-hasan wal balagha ma laysa fi qawlika irji ila zaidin karrimhu. Kamar ne a ce man irji ila zaidin wa karrimhu, kai ka je ka samu zaidu kuma ka mutunta shi. To in ka je ka samu zaidu in baka mutunta shi ba fa, za ka samu abin da kake buƙata? To abin da ake nufi me, in baka bauta wa Allah ba kuma kana neman sakamako wajen Ubangiji ba, to ba za ka samu wancan sakamakon kiyama. Abin da ake nufi, wanda ya bauta wa Allah a nan yana neman lada wajen Allah, to Allah sai ya bashi sakamako da abin da yake ciki. Wa qasafa al-firra yumkin an yakuna taqdiru yarju rahmatullah, la ya ce eh kai ne kana kwaɗayin rahman Ubangiji, ardallahu wa thawabuhu liyawm al-akhirah, kuma ina neman yardan Ubangiji da kuma sakamakon ranar tashin alkiyama, duka zaka iya wannan. Fa fi kalamun mudaf muqaddar aw ala Muqatil wal Muqatil an yakhsha Allah ta'ala wa yakhsha al-ba'si alladhi fihi jaza. Muqatil ibn Sulaiman yake cewa eh mutum yayi aikin yana tsoron Ubangiji kuma yana tsoron tashin alkiyama, wanda ne kuma yana kwaɗayin lada da za a je a samu ranar tashin alkiyama, shine abin da ake nufi a nan. Li amali annahu wada al-yawm al-akhir, saboda ayyuka an ji sa su ne ranar tashin kiyama za a ba da sakamakon su. Duk wani aiki da mutum yake na lada babu sakamakon su a nan duniya. Sakamakon su suna ina ne? Suna gaban Allah ne ranar tashin alkiyama. A can ne za a je a samu sakamakon su da abin da yake da alaka da shi da sauran abubuwan da yake ciki. Li'annahu yakunu fi war rajulu alayhi bi manni al-kawfi wa muta'alliqu ar-rijal bi ma'ana ma'ana. Ai mutum yana kwaɗayin ya samu sakamako kuma yana tsoron abin da ya shafi ne, yana jin tsoron wani abin da yake azaban Ubangiji, kama amma min jinsin ma'ana, ai li'annahu la yata'allaqu bil dhanb bizati. Wa qad daraba al mudaf ilay al ism al jali lafzu ay ayyam muraduhu bima al waqi. Aini kwanaki al-yawm al akhir ɗin nan ne an kawo alif da lam ne saboda me? Saboda marifa, kasancewa eh ranan fa shine tashin kiyama, za a zo kuma dole ne wannan kwanan zai zo kuma tabbas abin da yake ciki. Ai fa inna al-yawma yutlaqu ala ma yaqa fihi min al-harb wal hadisu, ana faɗa ne gaban da yake faruwa a yayin ilmi, a ce bainana wa bainakum yawmul jazai, eh a sakamakon mu da ku ranan da za a yi yaki ko kuma ranan da za a yi wani abin da yake sakamakon abin da yake ciki da abin da yake da alaka da wannan abin da yake ciki duka da yaki. واشتهر في هذا الحدث صار بمنزلة الحقيقة، وجعل قرأته هذا التقدير مطاف، وجعل العطف من عطف الكاس على الآن. Ana faɗan abin da yake a dunkule da abin da yake ciki da sauran abubuwan da yake da alaka da shi. Al-yawm al-akhir ya'ani as-siyaq wal mutaba'a minhu yawm al-qiyamah, wanda mutum zai samu ranar tashin al-qiyama, ala ma qila ba'd badalan min damir al-qatb wa lakum ay wa adda al-alim lit-tawkid wa huwa badalun kullu man kana wal fa'idatu min haythuha, abin da yake ciki. Wa ma'ana zalika min al-jamhur بكل قري abin da yake to ma zalika jamhur al-basriyun wa man huna qala sahib at-taqrir huwa al-badal ishtimal aw badal min kulli wa la yastansa wa la yastana illa ala qawl bi anna al-qutb am wa huwa mukhaf lil-zahiri kama sami'tuhu, wa ma hadha yahtaju ila taqdir minkum, abin da yake da alaka da tashin alkiyama. Allah ya ce wa zakara Allah kasiran, ay zikr Allah kasiran wa qara'a subhanahu subhanahu rabbi raja'i kasarat dhikr. Duk wanda ya tabbatar cewa zai je fada, zai je sadu Ubangiji, to zai dinga yawan ambaton Ubangiji.
Lokacin da ka tuna, kana tuna kiyama, to zaka dinga yawan ambaton Ubangiji, zaka dinga yawan bautawa Allah da abin da yake ciki da sauransu. Li'anna musabatu ala kasiri zikrillahi azza wa jalla, saboda sakamako da yawa wajen Ubangiji yawan ambatonsa, ila mulazamati ta'ati, wajen lizumtan yin da'a wa Allah. Wa biha yatahaqqaqu al-insanu bi rasulillahi sallama bi ta'assi al-insaniyyah bi rasul sallama. Saboda haka ne ake gane mutum yana damuwa, yana bin koyi da dan adam da manzo Allah duka su tabbata a gare shi. Wa man yanbaghi an ya'lam annahu qad sarraha ba'd al-ajilla kan Nawawi, manyan malamai suka faɗa irin Imam Nawawi, anna dhikrillahi ta'ala mu'tabarun shar'an ma yakunu fi damiri jalil muqayyadan. Fa subhanallahi. Sannan me akwai abin da suke ambaton Allah wanda an yi akwai kaidi a cikin su, akwai wanda kuma suke sake. Misali, zikirin da ake bayan salloli, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, wannan an kayyade su za a yi 33 ne. Saboda haka in mutum ya yi 34 ba zai samu lada ba. Amma in ka gama su, kana da dama ka zanna ka yi ta subhanallahi wa bihamdihi iya gwargwaron abin da za ka yi, iya gwargwaron adadin da ka samu dama ka yi, baka da matsala. Amma dai a bayan sallah iya wa'annan aka haddade a yi. Saboda haka in ka zo bayan sallah ka kawo wasu abubuwan da ba wa'annan ba kuma, to ba za ka samu lada ba, ka saba manzo Allah. Inda aka samu haddi cewa me manzo Allah ya ce ayi kaza ana, ayi kaza ana, ayi kaza ana, to sai ka tsaya ana. Amma inda aka ce kuma ba matsala, an bar shi a sake, to sai ka ci gaba ne, sai ka ci gaba da yi, baka da matsala komai. Amma ba za ka zo ka kallafa wa kanka wani abin ne wajen da aka yi kaidi kuma abin da ke kamar ka dinga cewa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah, irin wayannan. Hadisi ya zo na Abu Hurairah, manzo Allah ke cewa kalimatan kafifatan ala lisani saqilatani fil mizan habibatani ila ar-rahman subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Shi yasa manzo Allah wata rana yana tafiya a garin Makka, a garin Madina, sai dai mai yazo wajen wani dutse, sai ce ya ce hada juda sabaqa al-mufarridun. Manzo Allah ce hada juda, wannan dutsen juda ne, sabaqa al-mufarridun, lalle al-mufarridun sun tafi. Sai sahabbai suka ce wa mal mufarridun? Su kala, manzo Allah ce masu yawan ambaton Allah cikin maza da masu yawan ambaton Allah mata. Sai manzo Allah ya faɗi wannan. To yawan ambaton Allah abu ne da yake da girma. Manzo Allah wata rana wani tambaye shi kamar wasu ya ce mai la yazalu lisanika rataban an dhikrillah, kar harcen ka ya gushe, ya bushe, ya zama kullun yana jika da yawan ambaton Allah, ko ma bayan yawan gulma da munanan maganganun da bai dace ba a ce mutum yana yi. Da faɗin la hawla wala quwwata illa wa lahu zalika wa man lam yakun bi mufradihi la yu'addu shar'an zikra lahu Allahu aw qadir aw sami'an aw basir. Kuma kan cewa a wai wani dinga cewa Allahu Allahu, to wannan babu, wannan ba zikiri ba ne. Ko kuma alqadiru alqadiru aw sami'u as-sami'u al-basir, ko ka tsaya na a'a. Idza lam yuqaddir hunaka ma yusbiru bihi laf, to in dai mutum bai kawo lafazin da yake da ma'ana ba, to bai dace ba. Kalla wa min an-nas ala hadha al-ghafil, da yawa mutane sun gafa da irin wannan. Wa law ajma'u ala anna dhikri mu'tabirun bi ma'anahu la yusabu sahibuhu ma lan yatahadda ma lan yastahdir ma'anahu. Duk wani lafazin da kake faɗan sa in ya zama na bai da ma'ana da sauransu, to bara ka samu lada ba. Bara ka zo ka ta Allahu Allahu Allah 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 ba, a'a, to me kake nema? Baka faɗi komai ba. Wannan ba zikiri kai ba, kawai ka zo ne kana cika kunne wa mutane. Amma za ka ce subhanallah walhamdulillah, wannan shine. Kuma ba a samu cewa ana taruwa waje ɗaya wani na faɗa wani na suna faɗa ba. Sahabbai ba su yi wannan ba, ba su yi wannan abun ba, tabi'ai ba su yi ba. Kawai wasu ne suka kawo wannan abubuwan, suka kirkiro, suke amfani da shi, suke damun mutane akan abin da yake ciki. Sannan me da abin da yake da alaka da wannan, ka ce subhanallah wala ilaha illallah, wannan ai shine abin da yake da alaka. Idan kana ghafilan an ma'anahu ghayra mulahadin mustada iyahu la yusabu ijma'an. Kamar wanda yake cewa yazo ta subhanallah walhamdulillah, ai subhanallah wala, amma yana gafale da ma'ananta da sauransu, to wannan ma ba zai samu lada ba, ba zai samu ladan wannan abin da yake faɗa ba. Dole sai kana da bijiro da ma'anan da ke ciki da sauransu. Bara a zo mutum yanzu kawai zan ta wani ambatun da a ce wani ai ya ce wai ka ta zikiri sai an ce ma mahaukaci. To wanda ya rawaita hadisi ma mahaukaci ne shi. In ba mahaukaci ba zai ce Allah ya ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, amma cewa ka ta ambaton Allah ya yance ma mahaukaci. To an ce ma mahaukaci ina amfanin sa? Mahaukaci ya ɗauke alƙalami akan sa, bai da sakamako wajen Ubangiji. To wannan duka abu ne da bai dace ba mutum yayi abin da yake ciki da sauran abubuwan da ke da alaka. Sai Allah ya ce walamma ra'a almu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu Wa sadaqa Allah wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Allah ya ce walamma absara almu'minuna al-ahzab, mu'mine da suka kalli yaƙin gayin da yake ciki da sauransu, allazi ahata bil Madina, amilu alimu anna wa'ada Allahi haqqun bin nasr, sai suka gane lalle Allah ya musu alƙawari lalle me da za su yi nasara, to kuma wannan alƙawarin tabbas ne sun yi wannan nasara. Waqad qaddana wa qalu hadha alladhi sabaqa an wa lam wa an wa'adana Allah bihi wa rasuluhu. Sai ka ce ai wannan shine abin da ma manzo Allah da Allah da Ubangiji suka mana ne alƙawari za su ba mu, kuma wannan sakamakon tabbas gashi nan mun gan shi a fili. Min al-ibtila shine me na jarabawa da za a fada ciki, wattahasul da kuma me abin da ke ciki na kai ga wasu malin nasir wa tamakkun, daga baya kuma Allah ce zai ba mu taimako kuma me za mu samu dama. Faqad anjaza Allahu ma wa'adahu, kuma Allah ya mi ya isar da me ya biya bukatun duk wa abin alƙawarin da yi. Wa sadaqa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fima qala fima akbara wa ma zadahu mu'inan illa idaban illa tasdiqan li maw'idillahi ta'ala wa tasliman bi qada'ihi wa rida'u bi hukmihi wa inqiyadu li amrihi. Ba abin da ya ƙara musu sai suka samu ƙarin imani da kuma tabbacin cewa mai Ubangiji ya musu alƙawari kuma ya cika wannan alƙawarin da suke buƙata da sauransu. To wannan na daga cikin mafi girman abin da ke gwadawa su munafukai sun ce me a can ai Allah mai bai cika musu ba, ma me suka ce ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura, suka faɗi wannan magana abin da yake ciki. Sai Allah ya ce a'a, su mu'minai kuma suka ce ba a'a, ai mun tabbatar Allah ya cika mana alƙawarin mu kuma ya biya mana bukatun mu duka abin da muke buƙata mun samu na nasara da komai mun riga mun samu. To shi wannan na gwada cewa mumunai sun ci nasara kuma sun samu bayanin abin da Ubangiji ke lima sadarahu anil kalsi almu'minina inda shitibai da abin da yake ciki. Qalu hadha isharatu inda ba'd almuhaqqiqina ila ma shahida min ghairi an yaqtara bi bali. Wannan abu ne da suka gani zuciyarsu ba ta taba kawo za su ga wannan abu, ba su taba tunanin za su yi nasara irin wannan ba, kuma sai Allah Ubangiji ya ba su wannan nasara a lokacin da suke da mai abokan gaba suna da komi, sun fi su yawa, sun fi su komi abin da ake buƙata na yaƙi, amma ya Allah ne ya cika alƙawarin abin da yake ciki. Ila isharatun ila inda ba'dul muhaqqiqina min shahadati ila ghairi yaqtul bi bali lafzan yadullu ala fadli ala tadhkirihi wa ta'sirihi, fa innama min ahkam al-lafz. Na'am, yajuzu at-tadhkira bi itibar ma wa'adana Allah, suka ce ai ma wa'adana Allah wa rasuluhu, abin da Allah ne ya mana alƙawari da abin da yake ciki za mu samu da kuma abin da yake da alaka da sauransu. Ai Allah dama ya ce mi wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwal wal anfus was samarati, Allah ce wa bashshir sabirin. Da kuma Allah ya ce an hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum. Kaga duk wannan daga cikin me masatkum al-ba'sa'u wad-darra wa zilzilu hatta yaqulu ar-rasul wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah. Duk wannan na gwada mana me Ubangiji ya gwada musu tabbas cewa me zai jarabe su, kuma jarabawan za su yi haƙuri kuma za su ci nasara. Kamar inda Ibn Jarir al-Tabari ya rawaito daga Ibn Mardawai da Baihaqi cikin Dalailun Nubuwa daga Abdullah dan Abbas ke cewa ya ce akbarani jama'atu min al-Qatadata aidan wa nazala ayat al-Baqara qabla al-waqi'a bi hawli ma akhrajahu an Duhak an Habr radiyallahu ta'ala anhu daga Abdullah dan Abbas fil bari bin Abbas qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man zalika cewa li ashabi innal ahzaba sayasiruna ilaykum tis'a aw 20, lalle ne abin zai zo muku kwana 9 ko kwana 20, ai fi akir tis'al layali aw 20, kwanaki na 10 ko kuma kwanaki 10, ai kwanaki 9 ko 10, ai in waqa al akbar aw ghayr al sham falamma ra'ahu qad aqbala al ma'ad qalu dhalika fa muradu bi dhalika ma wa'adana bi hadha al kabar. Sai manzo Allah suka ga wannan alƙawarin kuma sai suka ce tabbas wannan abin da manzo Allah ya faɗa ne, kuma tabbas ya faɗa abin da yake ciki. Ibn Hajar ya ce a wannan maganar ne akwai maganganu da aka yi akai da sauransu. Suka ce wa sadaqa Allahu wa rasuluhu ay zahiru ay dakala fil hayy fi hadha al-qawl fa yajzi an yakuna atafun ala jumlati hadha ma wa'adana Allah ay ala silati al-mawsul wa huwa kama tarahu wa in yakuna fi mawdu' al-hal bi taqdiri qad ay bidunihi wa ay ma kana fal murad zahir sidqu kabar Allah ta'ala wa rasulihi. Tabbas cewa abin da Allah ya ba da, manzo Allah ya ba da labari da abin da Allah ya ce zai mana, suka ce tabbas mun gani kuma Allah ya mana, ba abin da Allah ya saba a cikin abin da yake ciki. Kuma bayan munafikai da suka ce ai Allah ne ya saba musu, su kuma mu'mini suka tabbatar cewa Allah ya cika musu alƙawari kuma alƙawarin nan tabbas ne Za a samu wannan sakamakon. Wa ma zadahum illa imanan wa taslima, ai ba abin da ya kara musu ne sai imani da yake dunkulalle daga Ubangiji da kuma tabbacin cewa eh Allah sun gaskata Allah da manzansa, kuma saboda miƙa abin da yake na gaskiya da abin da yake da alaka da shi. To kamar an yi tambaya ne sai aka ce to ai kamar wannan yanzu tambaya ne aka yi, to wannan tambayar sai zama me kamar ka ce to meye ne wannan abin da yake ciki, abin da yake da alaka da shi da sauransu. Sai Allah ya ce mai minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi wa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Ay minal mu'minina rijalun afwahum bima awfu ma ahadu min rabbihim. Daga ciki akwai mu'minai wanda sun cika alkawarin da suka ce sun yi Ubangiji za su alkawari, za su tsaya a buga da su ko a kashe su ko su kashe. Fa akala sallahu lahu ta'atuhu, sai Allah ya tabbatar musu da da'an da suka yi, wa jihaduhum fi sabilillah, da jihadin da suke saboda ɗaukaka kalmar Allah, wa sabarun alal ba'si, da haƙurin da suka yi cikin tsoro da aka shiga ciki, wa damiru wa dama'ir wa hina al ba's, aini da lokacin da ake cikin kuncin nan. Fa ba'dhum fi badalu fastashhadu, wasu miƙa rayuwarsu da komi suka buga har suka yi shahada. Fastashhadu fi sabilillah wa minhum man yantazir ihda husnayn bin nasri aw shahada. Wasu kuma suna jiran nasara guda biyu, ko su ci nasara a yaƙin su samu ganima, ko kuma a kashe su yi nasara su shiga gidan aljanna. Duka suna jiran wannan. Wala akla wala akla wala wala yuklifu alwa'du kama fa'ala almunafiquna bas sabatu wa saddaqu. Kai ne su ba su saba ma alƙawari ba kamar yadda munafikai suka saba wannan alƙawarin. Su sun tabbatar da alƙawari kuma sun tabbatar da abin da suka ce za su yi, sun yi wannan abin da yake ciki da abin da yake da alaka na ne na bautawa Ubangiji shi kaɗai. To wannan hadisin, hadisi ya zo daga Anas ibn Nadir da an ba da fashaqqa alaihi faqala awwala mashhadin shahida Rasul sallama. Ya je yana magana akan abin da shafi me yaƙi farko da ya fara me shaida da manzon Allah ya je wajen filin yaƙin da sauransu. Ghaba anhu Anas amma ya ce me ghaba anhu la in arana Allah ta'ala mashhadan ma Rasul sallama fi ma ba'da la yarana Allah ta'ala ma asna'u. An je filin yaƙin, yaƙi ne aka je bayi nan Anas bin Nadar. Da aka dawo sai ce wallahi manzon Allah ni ban samu da je wannan yaƙin ba, amma in Allah ya bani dama na kai zuwa wani lokaci kuma aka je za a yi wani yaƙi, to Allah zan dan gani ne zan gwada wa Ubangiji wani mafi girman abin da ne da na yi da zan gwada ni na yaƙi da sauran abubuwan da yake ciki da sauransu. Sai aka je ranar filin yaƙin Uhud, sai gashi an je yaƙin Uhud da shi. Fastaqbalahu Sa'ad bin Mu'adh, Sa'ad bin Mu'adh tare da shi suka je tare. Ta'ala faqala ya Aba Amr aina, ya ce ya kai Abu Amr ina zaka je? Ina nufin Anas bin Nadir, ina zaka yi kana jin ga abin da yake ciki ga kuma inda yake buga da sauransu. Yace wa hal lirihul jannatu ajwaduhu duna al-udin. Yace ka tsaya rana ka ji, wallahi ina jin kanshin aljanna ne a nan bayan wajen dutsen Uhud, jikin dutsen. Shi tun na duniya Allah ya sa ya ji kanshin gidan aljanna. Tun yana nan duniya Allah ya sa ya ji kanshin aljanna. Wannan na gwada girman abin da yake ciki mai da sauransu, da abin da ke gwadawa cewa lallai sahabban manzo Allah sun gaskata Ubangiji. Yace ina jin kanshin aljanna ne a nan gefen dutsen Uhud. Kawai ya je ya shiga, aka je aka ci gaba da bugawa da shi. Faqala hatta qutila, sai da aka kashe shi. Yace fa wajadtu fi jasadihi bid'a wa samanina min darban wa ta'an wa rami. Yace ba muka je muka same shi sai da muka samu akalla sara da suka, sai da muka samu akalla wajen kusan 80 da wani abu a jikin shi. Dan ba ma iya gane shi ba sai da idan mai wata ƴar uwarsa ne ta iya gane shi da kafansa. An yi kace kace, amma fa an ka game a gefensa ya kashe mutane da yawa kamun suka kashe shi. Sai Allah ya saukar da wannan ayan minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahada Allah alayhi. Sai Allah ya saukar da wannan, daga cikin mu'minai akwai wanda suke mazaje ne na gaske, sun gaskata kuma ne sun gaskata abin da suka yi alƙawari ma Ubangiji. Wa kanu yarawna annaha nazalat fihi wa ashabu, suka ce ai shi akan sa ya sauka. Wa bil Kashaf, Imam az-Zamakhshari ya rawaito cikin Kashaf nasa ya ce nazara rajulun min ashabin nabi annahu kana idza laqiya harbu ma'a rasul sallama, lalle in ya hadu da yaki da tare da manzo Allah sabata wa qatala, zai tabbata ya tsaya har an yi yaki hatta yashhadu, hatta yayi shahada. Ay nazara sabita at-tamam, yayi bakance cikakke kuma sai da ya cika bakancin nan. Wal qitalu alladhi yafidu bihasbi al-adati ila nail ash-shahada, kuma zai yi ne saboda bai dan ya samu shahada.
Wa huwa Uthman bin Affan. Wasu kace ai Uthman hum a cikin su akwai Uthman dan Affan, akwai Talha bin Ubaidillah, akwai Sa'ad bin Sa'id bin Zaid bin Amr bin Nufayl, akwai Hamzata bint Abdul Hamza ibn Abdul Muttalib, akwai Mus'ab bin Umayr wa ghairihim da sauransu. Wa Imam al-Kalbi ya rawaito da Muqatil anna haula rijal hum ahlul Aqaba as-sab'a ahlul bai'a, su suna daga cikin wanda suke ne bai'atul Ridwan, wannan da Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara, suna daga ciki. Wa qala Yazid bin Rum, Yazid bin ya ce huwa Banu Haris wal mu'ammal alayhi indi ma qaddamahu wa ma'anahu sadaqa, ay ata bisidqi min sadaqa idza qala, ai sun tabbo sun zo da gaskiyar da gaskiyar abin da ke cikin zuciyarsu da suke abin da suka faɗa. Wa man ada an-nasbu ay ma imma ala nad'i al-quduf wa huwa fi wasalit al-fi'l ilayhi kama fi qulubi as-sadiqa sayya bi karihi, abin da yake ciki. Wa minhum man qada nahabahu, ay tafsilun li hali as-sadiqi wa taqsimun lahu ila qism wan nahr wa nuhubu ila ma qalahu ar-raqib an-nadari al-mawqama bi wujudi yaqulu qada fulan nahabahu, ay wani ya bar ni ya cika bakancinsa, ay nahaba shine mutum ya cika bakancinsa da yayi alƙawari, alƙawarin nan da yayi cewa zai je a buga da shi har ya bar duniya, har ya bar duniya, to ya cika wannan alƙawarin, bai bari har wannan alƙawarin ne ya faɗi a kansa bai cika ba da abin da yake ciki da sauransu, ya cika wannan alƙawarin. Ai wa qala Ibn Hibban an-nadhru bi shay'in alladhi yalzamu al-insanu yaqilu al-wafa'u. Qala ash-shaykh ashitu qarya al-haris ba'da ma qada nahabahu bi malaqati al-qawmi hadimu. Wa qala Jarir, abin da ya faɗa kenan ciki, ai alama amrun azimun talazzamu al-qiyam bihi, al'amari ne mai girma wanda zai tsaya a kai har a buga da shi. Wa sha'a ada'u fala nahabahu, fala nahabahu bi ma'ana amata, ai har ya bar duniya a wannan lokacin, a cikin buga yaƙin da ake har ya bar duniya ne bai bar wannan wajen ba. Musta'ra'an istira'an tasrihan lil maut, yana ne yana jira saboda har ya bar duniya da abin da yake ciki da sauransu. Wa jazamu an yaruddu min nahyi, abin da yake ciki da sauransu. Haka ya zo daga Talha bin Ubaydillah ya ce anna sabin nabi sallallahu alaihi wasallam li a'rab jahil, suka ce ma wani bakauye jahili, sal amma qada nahabahu min haman huwa, tambaye shi me waye ne wanda ne aka ce sakamakonsa ya cika alƙawari, abu ne mai girma kuma sun cika abin da yake da alaka da shi. Wa minhum ban ma'ana minhum wafa'u bil ahd, sun cika wannan alƙawari, wa addu nadarahum, kuma sun ba da wannan bakacin da suka yi. Ai wa ba'du man yantazir yawman fihi jihada fa yaqdi nahabahu, wani kuma yana jiran ranan da za a zo jihadi dan ya cika wannan alƙawarin su, wai addu nazaru, ya cika wannan bakancin sa dai, wa amala ma ahada Allahu alai, kuma ya be ya sauke abin da yayi alƙawari tsakaninsa da Ubangiji. Ai alal ma'un wa abqa nahabahu alal haqiqa, yana jiran ya cika wannan alƙawarin sa, tabbas wannan bakancin da yayi abin da yake ciki. Wa minhum man yantazir, wani kuma yana jira, ai al-intizaru ghayr wafi, fa kayfa yaj'alu al-qismatu min alladhi sadaqa wa farra. وأجيب بأن المراد بالصدق أي في آيات المطابقة بالنسب للكلام بالنسب الخارج، وهذا الكلام الدليل بهذا النسب هو ما اقتدى أحده الثمع، أي قوله لئن أرانا الله مشهدا مع رسول سلم ليثبتن وليقاتلن وانتصاب الكبر. Kaga me ya ce? Ai in dai Allah ya bani dama muka je tare yaƙi da manzo Allah, to zan tsaya za a buga da ni har sai kuma me na yi shahada, ba zan kauce in bar wajen ba. Wannan daga cikin abubuwan da ne malamai suka faɗa akai abin da yake ciki da sauran abubuwan da ke da alaka da shi. To duk wannan na tabbatar mana cewa abin da ke gwadawa lallai sahabbai sun cika wannan alƙawari a rayuwarsu, wannan alƙawari suke da sauransu. Na'am, sai Allah ya ce liyajzi Allahu
ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا.
Na'am, Allah ya ce wa radda liyajzi Allahu as-sadiqina bi sidqihim wa yu'adhiba al-munafiqina in sha'a aw yatuba alaihim inna Allaha kana ghafurar rahima. Ay liyajzi Allahu ahli as-sidqi an sidqihim, Allah zai biya, zai saka ma wanda suka yi gaskiya akan gaskiyarsu da suka yi, fi aqwalihim, a cikin maganganunsu, wa af'ali wa amalin da maganganun da ayyukansu, wa yu'adhibal munafiqina ala khadrihim, Allah zai azaba wa munafikai da suka yi ƙarya akan abin da suka yi, ƙaryar da suka yi cewa za su yi da'a wa Allah, wa qada'ahum, da kuma yaudara, in sha'a mu'aqibatahu, sannu da sannu Allah ne sannu ya ga dama zai musu wannan azaba. Bal la yahdihim ila al-iman, kuma Allah ba zai shirye da su zuwa ga imani ba. Fi fayatuna ala nifaqi, fayatununa ala nifaq, dan za su mutu, fayamutuna ala nifaq, za su mutu akan munafircin su, wa yadkhulun nar, kuma za su shiga wuta. Inna Allah yaghfiru khati'ata man asrafa ala nafsihi idza taba. Allah zai iya ne gafarta mu mai wanda ya sabo in ya tuba, wa anaba wa yarhama, amma in ya mai da al'amuran zuwa ga Allah ya tuba taubatan nasuha, wa yarhamu man ada Allah, man ada ilayhi, kuma zai gafara ma wanda ya koma zuwa gare shi, muqirrun bi dhanbihi mu'tarifun bi khati'ati, wanda ya tabbatar da yayi zunubin kuma yana cewa Allah ni na yi kaza na yi kaza, Allah ka gafarta mu, to Allah zai gafarta mishi. Amma wanda ya mutu baya neman gafaran Allah, yana nan akan zunubin shi ya doge akai, to wannan baya da sakamako don Ubangiji sai dai wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Ai alladhi sadaqa ma ahada Allah ta'ala alaihi bisidqi, wanda Allah ya suka tabbatar suka cika alƙawarin da suka yi tsakaninsu da Ubangiji, ai bisababi sidqihim wa sarraha bidhalika ma annahu yaqtadi ta'liqul hukm bil mashaqqa itina'an bil amr as-sidqi wa yaktafi bima yaqtadi at-ta'liq fi qawlihi wa yu'adhib al-munafiqina. Kaga suka yi haƙuri wajen sun san akwai zafi saran, akwai wahala, akwai ce kai kawo, amma saboda sun yi alƙawari tsakaninsu da Ubangiji suka ce sun gaskata wannan gaskiya, suka yi haƙuri, suka yi da'a wa Allah, suka tabbatar da abin da yake ciki da sauransu. Shi yasa babban abin da ake buƙata mutum in jarabawa ya zo ya yi haƙuri a kai, kuma ya tabbatar da gaskata Ubangiji shi ya jarabe shi da wannan abu. To in ya yi haƙuri sai ya samu lada a kai, amma wanda bai yi haƙuri ba ba zai samu lada ba. Shi yasa yana da mafi girma mutum ya gane Ubangiji shi alkawarinsa babu sabawa a ciki, kuma yana da yaƙini ya sa a ransa cewa in ya bauta Allah, Allah zai gafarta mishi. Amma lokacin da ya ƙi bauta wa Allah ya saba wa Ubangiji, to yana cikin bala'i da masifa a nan duniya da kuma lahira. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce wa azibal munafiqina, ai li'anna al-asl wala da'a ila khilaf, wal murad wa yu'adhibal munafiqina bin nifaqi, za a musu azaba da munafircin su in sha'a, ai ta'aziban, tabbas za musu azaba, azaba ne, aw ya tuba alai, in Allah ya so kuma sai ya gafarta musu. Ai fala yu'adhibu bal yarhamuhum subhanahu in sha'a azza wa jalla. In Allah ya so sai musu rahama, in Allah ya so kuma musu azaba. Kadhalika qila, haka aka ce ne, wa zahiru anna al-kalamu min at-ta'zib war rahma lil munafiqina yawm al-qiyamah, cewa azabar da yi wa munafikai da kuma mai rahama da za musu ran tashin kiyama, walau matu ala an-nifaqi muta'alliqun bi mashi'ati Allah ta'ala. In sun mutu akan munafircin su da kafirci da munafircin suka yi, suna ƙarshen mashi'ar Ubangiji. Wastushkila bi anna an-nifaqu akbahu al-kufri, amma an yi saɓani saboda munafirci ai yafi kafirci. To amma iskalin da ake gani a nan shine malamai sun yi maganganu akai, kamar yu'azzibu bihi ka qawli innal munafiqina fi ad-darki al-asfali minan nar. Allah ya ce munafikai suna can ƙasar wutar jahannama a ranar tashin kiyama. Wa qad akbara Allah azza wa jalla annahu subhanahu yu'adhibu al-kuffar mutlaqan hataman la mahala. Allah dai ya ce ko zai azaba munafikai makafirai a tabbas cewa me babu makawa, dole Allah ya ce zai musu azaba. Wannan abin da yake ciki kenan. Fa kaifa hadha at-ta'liq wa ujiba bi annahu la ishkala fi. Ya ka ce to ya za a yi irin wannan? Ya ka ce eh to tabbas babu iskali ciki. Fa inna Allah jalla jalalu, Allah mafi girma da ɗaukaka, la yajibu alaihi shay'un. Allah ba a ce masa wajibi ne kai kaza, ba wani abin da za a ce masa wajibi ne akan shi. Wa ta'liqu lidhalika fa huwa ja'ala sha'anuhu in sha'a azabahu munafiqina wa in sha'a rahmahu. Ai shine ne in Allah ya so ya azaba munafikai, in Allah ya so kuma ya musu rahama. Duk wannan haka Allah ya ga dama. Lakin mutahaqqiqu annahu tabaraka wa ta'ala, amma abin da yake mafi girma daga Ubangiji ta'azibahum, Allah zai musu azaba, walau ya sha'a rahmatuhu, ba za su mai bare su yi musu rahama. Lakin al-mutahaqqiq annahu tabaraka wa ta'ala sha'a ta'azibahum, fa kayfa qala qila kama ce in sha'a yu'azzabu al-munafiqina fi akhirati, Allah ya so zai musu azaba a ranar tashin alkiyama, lakinnahu subhanahu wa ta'ala sha'a ta'azibuhum fi, Allah ne ya so ya musu azaba, ba su yi su tsallake wa azaban ba, ba su isa ba. Aw ya tuba alaihim in sha'a, ko kuma ya karɓi tuban su in ya so. Lakinnahu jalla wa ala lan yasha wa rafa'a al-muqaddamu ash-shartu sani, shine Allah mai bai so din ba, sai aka daga muqaddari na farko shine mai na biyu. Fi misali hada al-faid yattabi'u raf'un tali wa innama lan tuqaddiru mujazan sadiqun bi mashi'atihi amami.
Abin da yake yana da alaƙa da mashi'ar Ubangiji ne. Shi yasa munafikai su iskalin da suke ciki ɗaya ne. A nan duniya ana musu ganin musulmai ne su, to amma in sun je kiyama kuma me suna da azaba. To shi yasa a nan iskalin da ke ciki shine ba amman ladina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu, wanda suke da mummunan abu a zuciyarsu sai su dinga bin abin da yake mutashabih, abin da ke da alaka da irin wannan. To wannan mummunan abu ne, wannan abu ne da ya saba wa Ubangiji da sauransu. Shi yasa kamata adibun wa tawbatu alayhi bi annahu ma anna Allah ta'ala in sha'a yajzi as-sadiqin wa in sha'a lan yajzihim li kamali naf'ihi wa jubi shay'an alayhi ta'ala li majmu'i al-umuri huma tahqiq al-mashi'ati bil majal. Allah ne abin da yaso mashi'ar sa ne da sauran abin da yake ciki da sauran abin da in ya ga dama musu azaba, in ya ga dama musu rahama. Wa kaunu rahmatu muqassudun bil azabi bi khilaf al azab zam azab. Allah ne ya sa ne azaba zai mai wanda suka saba mishi, amma rahama zai mu ne ba su saba mishi ba. Shine abin da yake cewa azibu ai qala al ba'd al ajilla anna at-tawbata ilayhi mashrutan bit tawbati, amma sharadi shine ne tuba shine ne. Wa ma'ana at-tauba ta'ala ala al-ibadi qabul at-tawbati shine in ka tuba, in Allah ya karɓi mai tuban ka shi ake nufi. Maka annahu qila ay yuqbalu tawbatuhum, Allah zai iya karɓan tuban su in tabu, in sun tuba. Wa hudiba ash-shart li zahiriha istalzama al-madhkur ay wa yajzi an tafsir tauba ta'ala.